بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan lokaci wanda muke gabatar da karatu a cikinsa, wato a cikin ranar Asabar, wanda saboda wasu dalilai ba mu samu yinsa ba, muka ga ya kamata dai mu yi shi domin amfanin mutane. Yau karatunmu na yau a cikin littafin Askari shine faslun iza ghaba zawj, wato ahkamul ghaib aw al mafqud. Yau karatunmu na yau shine hukunce-hukuncen idan mutum ya ɓata, ba a gan shi ba, ko ina ba shi, ba labarin shi, ba samatarsa, ya tafi ya bar iyali. To mai shari'a, menene shari'a ta tanada a irin wannan yanayi? Mace za ta zauna ta jira ko akwai wani hukunci? To wannan shine za mu karanta a wannan darasin namu na yau. Faslun iza gaba zawju ghaibatan munqati'a. Mala ya ce idan miji ya fako fakuwa yankakkiya, ba san ina yake ba, labarinsa ya kace, ba wanda ya san a ina yake sai Allah. Falam tu'lam hayatuhu, ba a san yana da rai, baya da rai, yana duniya, baya duniya, yana ina, baya ina, ba wanda ya san labarinsa. Kuma gashi ga iyali, ga mata ya bari, ko mace ya bari, ko mata ya bari, ya fita ya tafi, ko kuma an fitar da shi kamar irin da akan ce mutum da daddare ya fita ba a san ina yake, babu labarinsa. To ta yi wani sihiri ne ko wani magani aka yi masa, domin ana yi ɗin a fidda mutum ba ya fita kuma ba a ganin shi, ya koma can wata ƙasa ko wani gari ko wani jeji. Almuhimmi dai sun fidda shi ya fita. To ana yin wannan. To idan yanayi ya samu mata irin wannan, mijinta ya fita ba a san ina yake ba, a raye yake ba, a raye yake ba, falaha raf'u amriha ila al-hakim. To ta samu ta ɗauka lamarinta zuwa mai shari'a, ta je kotu ta yi ƙara, ta ce tana da miji, mijinta ya fita amma ba shi ba labarinsa tun lokaci kaza. Fa yu'ajjalu laha arba'u sinin, shi kuma kotu za ta yi mata hukunci ta ce ki je ki jira har shekara 4, shine ajal. Za a ba ta ajali na shekara 4, wannan shine hukuncinta. Ta jira har shekara 4, ba komai ba ne, ta jira, hukunci ne na shari'a. Ta yi biyayya kawai, ta jira har zuwa shekara 4. Fa in ulima mawdi'uhu katabahu bil maji, in kuma an san a ina yake, to sai a rubuta masa a ce ya dawo. Aw nagliha, ko kuma a rubuta masa a ce ya ɗauki matarsa ya je ya zauna da ita a inda yake, amma ba zai bar lalura ga iyayenta ba ko ga kanta. Ya zo inda matarsa ko kuma ya ɗauke ta su je tare. Wannan shine hukunci. Ko ya dawo gida ko kuma ya ɗauki matar ya tafi da ita. Wannan shine hukunci. Au talaq, ko kuma ya sake ta, shikenan an huta. Kotu za ta yi mai hukunci, ka dawo inda matarka. In ya ce akwai sana'a, akwai abinci, neman abinci, neman wane ne, to ya ɗauki matar ya tafi da ita. In kuma ya ce baya iya, to da Allah ya sake ta, shikenan hukunci. In ya saki, alhamdulillah, in bai saki ba, to kotu za ta saki wannan matar, period, shikenan ta je ta yi idda sai ta yi aure. Wannan shine hukunci. Kuma wannan kisa-kisa har a yanzu ana yin su a kotuna, har a yanzu ana yin su. Miji ya tafi ba a san inda yake ba. Ni na ma na taɓa yin wannan kes ɗin, ba a san inda yake ba. Wani ne ba ta irin wannan mahula ɗin shekara 4, to ana yin sa. Wa illa amaraha bi iddatil wafa, in ba haka ba to a hore ta ta je ta yi idda mutuwa, ya kasance ba inda aka samu labari, an buga nan. Mu a Hausance, a Hausa mafi yawan mutanenmu sukan je kurmi. In dai neman kuɗi ne, to sai ka ji sun je yammacin Najeriya, ko kurmi ko Legas ko kuma kudancin Najeriya wajen neme-neme, harkar rayuwa. In kuma neman ilimi ne, mu a nan a Sokoto za ka ji sun je gabas. Gabas yana farawa daga Zaria, Kano, Borno, to irin haka suke zuwa neman ilimi. To a ƙasar Hausa in Bahaushe ne, an je waɗannan ƙasashen da ake na neman ilimi, an je kamar Zaria, Gusau, Kano, Borno, duk ba a ji shi ba. In neman kuɗi ne, an je kudancin Najeriya, mutane mu suna zuwa kudu irin su Imo, Enugu, ko kuma yammaci irin ƙasashen Yarbawa, duka ba inda ba su shiga. Tun daga Kwara, Oyo, Ibadan, Lagos, duka ba inda ba su shiga wannan route ɗin. To an je duka an bincika inda suke zuwa. In kuma mutanen dandana, wasu kan je Ghana Kangoro, wasu kuma sukan je wasu ƙasashe haka dai, ko Nijar ko wani wuri. To duk an bincika da inda ake zato. In kuma danda ne masu fita zuwa hajji, wasu suna Sudan ko Chadi, sun tsaya ko a Borno ko Sudan ko Chadi. To in anan ne dai an rubuta duk ba a same su ba. Saboda haka sai a ce ta yi idda kawai, ta je ta yi idda, mijinta ya mutu. Ta je ta yi idda mutuwa. Idda mutuwa ita ce arba'ata ashhurin wa ashara, ta yi wata 4 da kwana 10. Wa ubihat lil azwaj, mala yace in ta yi wannan shikenan ta halatta ga duk mai so, sai ya je ya nema. To wannan shine wuraren da ake tracking na mutanen Hausa, ko a kudancin Najeriya ko a yammacin Najeriya ko a gabas ko gabas mai nisa, kamar za su je aikin ibada su laƙe a Chadi ko a Sudan ko a Borno ko kuma sun yi Saudiya, ba a ji labarin su ba, shikenan sai a kashe aure. Wannan shine. Fa in zahara qabla nikahiha, to ana haka an kashe aure, ta yi idda, kawai sai ga miji ya dawo. Fa huwa ala nikahihi, to abinda a hukunci shi yana akan aurensa, aure nashi ne, kuma ya giya aure tashi ta, kawai shikenan mata ta koma tashi. Wa ba'dahu, in ko ta yi aure sai ya zo, tafutu bid-dukhul, to ta kubuce mai idan shi wannan miji ya yi dukhuli da ita, shikenan. Labil aqd, amma in ɗaura aure kawai aka yi sai gashi ya faɗo, to wannan ta fi zama ga mijin farko alal asah. Amma wannan magana biyu ne, mas'ala khilafiyya ce. Qaulul awwal wallazi huwa al marjuh, tana iya zama ga na biyun da ya aure ta, amma wannan marjuhi ne. Al asahu minhu shine tana mijinta na farko, shine mijinta wanda ya dawo ɗin nan, koda kullin aure ne, to mijinta na farkon shine yafi zama mijinta. Wa taqa'u bihi talqatun hukuman, kuma idan ta fara shiga cikin idda, to kamar ga hukunci an sake ta kenan, wannan idda saki ne take ga hukunci. Gablal idda, in dai bai kasance ta cika idda ba, to shikenan hukuncin ta hukuncin sakakkiya. Fa in kana qad bana biha, to in ya kasance shi wanda ya tafi ya ɓace, mafqudin nan ko ga'ibin nan, to in ya kasance ko da ya tafi ya yi bina'i da ita, falaha maharuha, to zai bata sadakin ta cikakke. Bina'i shine ya sadu da ita, an yi kwanan aure, to zai bata sadaki cikakke. Wa illa fa nisfuhu, to in ba haka ba za a bada rabin sadaki. Fa nisfu ma faradtum illa an yafuna aw ya'fu allazi bi yadihi uqdatan nikah, ko kuma yan uwan sun yi yafiya, to wannan ba komi. Fa iza sabata mautuhu, to idan ya tabbata tabbas ya mutu, domin wannan mutuwa ta hukunci ne na kotu, to sai aka samu labarin tabbas tabbas ya mutu, ukmil aw kummila laha, to sai a cika mata sadakinta, domin ita mutuwa kamar saduwa ne, haka malamai suke hukunci da mutuwa kamar saduwa, to saboda haka sai a cika mata sadakinta. Wala tuqsamu tarikatuhu illa bi tayaqquni mauti, amma malla yace ba za a raba abin da ya bari ba, kayan gado ba, ba za a shiga wannan ba, a dakata su, illa ba da tayaqquni mautihi, a bari sai an yi yaƙinin mutuwarsa. Aw muduwi ma la yu'ishu ila mislihi ghaliba, ko kuma an samu shekarun da duk mai wannan shekaru galibi ana hukunci da cewa ya rasu, to wannan sai a raba gado. Hukunci bi malam ya kawo, an samu tabbacin ya mutu to a raba, ko kuma ya kai shekarun da mafi yawa mutane ba su cika wuce wannan shekarun ba, alhamdulillahi, in ya yi biyun nan shikenan, ko ya kai mutanen da ba su shekaru a irin nasu shekaru na da a wuraren ɓangaren rayuwarsu kuma. A ƙila to menene ake cewa shekarun galiban mutane ba su cika wuce haka ba? Tamamu 70 sana, mala ya ce in ya kai shekara 70, yanzu da haifuwarsa da ɓacewarsa shekarar shi 70 kenan. To malam ya ce ba a cika samun haka ba a magana ta farko. Wakila 80, wasu kuma sun ce shekara 80 shine ba a cika samun mutane na wuce haka ba. To in ya kai 80 sai a raba gado. Amma wannan abin da muke cewa wannan shekarun mutuwa kamar ya danganci ƙasa zuwa ƙasa. Wasu ƙasashe, akwai ƙasashen da kamar Bangladesh Mafiya ba su rayuwa masu tsawo da wasu ƙasashen da suke kusa gare su. Akwai wasu ƙasashe suna rayuwa masu tsawo, kamar mu Najeriya. Kaga rayuwar mu galiban takan wuce 70 ɗin, takan kai 80, takan kai 90, har 100 ma ana kai mu average. Har wasu ma suna gangarawa su wuce 100. To kaga ba ya muna hukuncin shekara 70. Mun gane ko? To saboda haka in an samu dai a ce shekara 100, wannan ijtihadi ne nasu, kamar dai a ce shekara 100 ma la ya ishu ila mislihi galiban. Galiban mutane ba su cika shekara 100 ba ko kuma wuce 100. Ya kai shekara 100, alhamdulillah, sai a kashe aure. Domin wannan matsala fa ta ijtihadi ce. Ijtihadin kuma suna dogara ga hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa a a'maru ummati ma baina 60 wa 70 wa qalilun man yajuzuha. Yani a'maru ummati, shekaran al'umma na, shekarun al'ummata iyakarsu 70. Shekarun al'ummata 60 zuwa 70. 60 zuwa 70 su ne shekarar al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ‘yan kaɗan ne suke ƙetare wannan shekaru ɗin. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Abin da muke so mu ce, ba wai Annabi ya iyakance shekarun ne 60 ko 70 ba su ne shekarun da ake mutuwa a cikinsu. Kawai da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ne. Watan aqalluhum man yajuzu zalik shine ruwaya hadisi din. Wannan hadisi a darajarsa hadisin ne hasan. Buhari bai ruwaito shi, Muslim bai ruwaito shi ba. Amma Ibn Majah da Tirmizi su suka ruwaito wannan hadisi, kuma darajar shi hadisin ne hasanun, hadisi ne mai kyau. To Annabi bai iyakance cewa wai su ake mutuwa a cikin su ba, domin wannan gaibu ne. Kuma shi gaibu Allah ne kawai yake banta da sanin gaibu. Ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanmu ta hanyar Alqur'ani ya gaya musu, ya gaya muna cewa law kuntu alamul ghaib lastakthartu min alkhair wa ma massani as-su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ni ban san gaibu ba, da na san gaibu da na yi yawaita alheri ga kaina. Sanin yaushe shekara nawa ake mutuwa, wannan Allah ne yake banta da wannan, ba sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ne, gaibu ne. Gaibu kuma Allah ya gaya mana qul la ya'lamu man fis samawati wa man fil ardi al-ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'asun. To saboda haka shekaru dai a approximately waɗanda ake ba da ƙiyasi shine shekara 80, sama da 80 ko ƙasa da 80. Inda an ce ma la ya ishi mislihi, kama a ce a wuce 100 mu gare mu can a fitawa da lokacin da suke wannan fitawa daidai suke. So wannan shine. To saboda haka sai a raba gado. Wa yajtahidul hakimu fil asir, mala ya ce Hakim yayi ƙoƙari yayi ijtihadi sosai a sha'anin mutum da yake kamamme, a dawo da shi, wal mafqud, da wanda aka rasa shi, kamar wanda muka ce ya fita ko aka fitar da shi, irin malamai masu fitar da mutane a yi ma aiki kawai da daddare ka bar gari. To irin waɗannan duka ba a san ina suke ba, suna raye ba su mutuwa, suna mutu ba a sani ba. Ko kuma al mafqud fil mu'tarak, wanda aka rasa shi a mu'tarak, shine wurin da ake fama yaƙi sosai domin gaira ta'ajilin shi, wannan zai yi ijtihadi, je ku dawo, je ku dawo, ba tare da an ajjala ba, ba a sa ajal akan wannan. Wallahu a'lam. Mala ya ce Allah shine mafi sani daga wannan. Kuma wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma da shi muka zo ƙarshen wannan karatun namu na yau. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna mana, sai mu ɗora daga inda muka aje. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.